والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله خير خلق الله أجمعين. وبعد، ينوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da gudanar da darussan da suka shahi kyautata mu'amala da kuma yaƙi da miyagun ɗabi'u da ke sassaƙe a cikin al'ummar musulmi, satin da ya gabata an yi magana ne akan abin da ya shahi mummunan mu'amala tsakanin 'ya'ya da uwayensu, wanda aka yi magana cewa wato yana daga cikin mummunan mu'amala mutum ya riƙa wato fata uba ne ya mutu domin ya samu gado ko kuma abin da ya kama da wannan. Kaga wannan mummunan al'ada da yawa akwai ta daga cikin 'ya'yan musulmi a yau. Ko kuma mutum Allah shi mai hali amma ya yi ko da uwarsa ko ubansa. Duk waɗannan al'adu suna gudana, da za ka ji abin da gudana a cikin waɗansu gidaje sai abin ya sa ka hawaye. To ‘yan uwa musulmi, duk da Allah mai girma da haka yake cewa ɓanna ta bayyana a sarari da tudu domin saboda abin da hannayenmu suka aikata, to wannan duk yana tabbatar da irin munana mu'amala da munana halaye tsakaninmu da Ubangiji da tsakaninmu da bayin Allah da kuma tsakaninmu da makanmu. Duk tsari da Allah mai girma da haka ya tsara wajen gudanar da mu'amala, amma muka kasa bi, muka bi namu son zuciya, to in mun ga mummunan sakamako daga Ubangiji wanda zai zame mana tashin hankali, kada mu yi mamaki. A yau in Allah ya yarda za a yi magana ne akan wato nukuda ta 31 wadda take magana akan su'ul ashirati ma'a zauja, munana mu'amala tsakanin miji da mata. Wato shi miji ya zan yayi ma matarsa mummunan mu'amala, shi ma yana daga cikin abin da yake miyagun ɗabi'u ne, miyagun al'adu ne, miyagun halaye ne da Allah yake fushi da su, kuma wannan yana haifar da wato bala'i ga al'umma. Wa hunaka man yata'amalu ma'a sa'irin nasu bi adabi. Malam ya ce za a samu mutum mai kirki a waje za a yi kyakkyauta da mu'amala tsakaninsa da mutane, wa riqatin wa aryahiyya, cikin annashawa da hankali da kwanciyar hankali da dare-dare da kwanciyar hankali tsakani ne da al'umma. Amma fatarahu fil majalis bashusha, in ana cikin al'ummar da an waje gaye mai annashawa da bashasha da rakin huska da daɗin mu'amala. Amma idan aka koma ga abin da ya shahi iyali a gida, in an je wajen matarsa ba a samun ko rabin abin da ke gudana a gare shi waje a tsakaninsa da matar. Wato waje yana tsayawa ya fahimci magana, a fahimce shi, a yi magana lahiya lau, amma wannan damar ba ta samuwa tsakaninsa da wadda Allah ya sa a ƙarƙashinsa. Manzon rahama tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ja kunnen waɗanda Allah ya baiwa jagoranci, ko na mata ko na yaran gida ko na 'ya'ya, da cewa lalle ne su kyautata mu'amala a tsakaninsu, su kyautata zamantakewa a tsakaninsu. Irin wancan mutum a wasu lokuta in aka shiga cikin ya shiga cikin gida sai ya zama wani nau'i na zaki wanda kowa tsoronsa ya kai a gidan, saboda irin cin zarafi da cin mutunci da zai iya ci ma kowa, zai iya gaya ma mata kowace irin magana ta cin zarafi da cin mutunci da ta ashiya a gaban 'ya'yanta. To irin waɗannan mummunan mu'amala da ke gudana tsakanin mazaje da matayensu yana daga cikin miyagun mu'amalolin da musulunci ya yaƙa kuma ya zama musulunci baya buƙatar su. ‘Yan uwa musulmi, tsaurara magana da munana magana da irin kaurara zance da mutum yake yi ga iyalinsa matarsa, ya ɗauki kansa matsayin wani zaki a gaban wata ƙaramin mussa, shi matsayi ne na ɗan adam, ita kuma matsayinta yana ganin matsayin baiwa ce wadda dole ya yi mata tsawa irin yadda hadari kawa duniya tsawa. To irin wannan mu'amala tana cikin miyagun ɗabi'u wanda wajibin musulmi ne Ya koyi mu'amala da zamantakewa tsakaninsa da iyalin da yake magana da su, tsakaninsa da matan da Allah ya ɗora masa ya jagorance su. Da yawa za a ga mutum yana munana ladabi, yana munana mu'amala tsakaninsa da matarsa, ya ɗora mata wani nauyin da ƙila ba ta iya shi, yana munana zargi a gare ta, ɗan abu kaɗan wanda zai faru tsakaninta da ɗan ɗa, ko tsakaninta da wani, ko tsakaninta da shi, to in ya kafa kwaɗa da zargi da kuma cin zarafi da ƙanƙanci a cikin gida, za a ga cewa kamar wani bawa ne ya ɗauri yana gaya mai, ko wata baiwa, ba mata aure ba ce a gare shi, wadda an ka ce abokiyar rayuwa a gare shi, in dai ya kyautata mu'amala a tsakani. Za ta kai kullum da ta yi wani ɗan laihi kaɗan, saboda kasancewa ƙila ta samu 'ya'ya, ita kuma Allah ya ƙallafa mata zama da 'ya'yan, shi kuma ya lura cewa tana ƙoƙarin zama da 'ya'yan, duk ɗan wani laihi kaɗan sai yana mata barazanar cewa zai sake ta, sai dai a rabu, zai sake ta in ta zaki, zai rantse, ya ci zarafinta, wani har ya kai ga bugu, har ya kai ga cin zarafi, saboda ganin cewa wato ita wannan ɓoye Allah tana ƙarƙashi ne. Don haka ‘yan uwa, irin wannan ɗaukan matakai da ake yi ma mata cin zarafi ne, cin mutunci ne, kuma mummunar al'ada ce, mummunar ɗabi'a ce wadda musulunci bai yarda da ita ba. Mai yin wannan ya shirya gamansa da Ubangiji in an je lahira, sannan irin abin da zai fuskanta a nan duniya zai shahe shi, shahe wani wanda abin bai shafa ba. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, wajibi ne mu koyi mu'amala a addinance yadda musulunci ya nemi mu yi mu'amala da iyalanmu a cikin gidaddaji, domin Allah ya sanya mana albarka ga 'ya'yanmu da kuma al'ummar da muke rayuwa tare da su. Amma yau ‘yan uwa musulmi, da yawa mutum yana mai hali sai ya tauye ciyar da gida ne, ya tauye cefane, ya tauye sutura, ya tauye duk abin da Allah ya ɗora masa na wajibi zuwa ga iyali, da sunan wai ta ƙila ta yi mai wani laifi, ba don baya da halin ba, yana da halin da zai sauke nauyin da Allah ya ɗora masa a kai, amma sai ya tauye domin cin zarafi da cin amana da kuma munana mu'amala tsakaninsa da ita. To irin waɗannan ‘yan uwa musulmi, wannan ya gwada irin masu ƙaramar zuciya da kuma mummunan ta'addanci da kuma rauni imani, domin wanda duk an mai imani ba zai yi irin wannan ba ga wanda Allah ya ɗora masa. ‘Yan uwa, ƙarancin imani da ƙarancin kyautata mu'amala da kuma ƙarancin tausayi shi zai sa mutum ya kasa tausaya ma wanda duk a ƙarƙashinsa, wanda Allah ya ɗora masa matsayin mazauni, mata ko ɗan ɗa ko bawa ko kuma yaron gida wanda yake zaune tare da shi. Duk wanda an mutum mai hankali, wanda a cikakken mutum namiji, mai addini, mai muruwa, mai kuma sanin ciwon kansa, dole ne lalle a same shi mai nuna tausayi, mai nuna kyakkyawan mu'amala ga iyalinsa. Ya zama mutum ne mai nuna mawadda, ƙaunar juna da ƙoƙarin nuna soyayya a tsakani, da kyautata mu'ashara, kyautata mu'amala a tsakani, tare da ƙoƙarin nuna gyara inda an kaga kuskure. Ai babu shakka dole mace ta yi kuskure kamar yadda ke dole namiji ya yi kuskure, amma duk mutumin da zai ɗauki kuskure wani babban abu wanda zai zama sanadiyar wani musiba wanda kullum ba a iya samun rangwame da sauƙi a tsakani, balle yahiya da kuma kawar da kai, to wannan ya nuna mummunan mu'amala, mummunan zamantakewa a tsakani, wanda ƙarshe za a iya samun tarwatsewa al'umma da kuma rashin samun haɗin kan iyali a cikin gida, wanda zai baiwa unguwa kuma ƙarshe ya baiwa gari, sannan kuma ƙasa ta zama cikin ruɗu, domin babu kyakkyawan tanadin tarbiyyar musulunci, babu tsari irin wanda Allah mai girma da ɗaukaka yake a gudana a tsakanin zamantakewa a wannan gidan. Manzon rahama tsira da aminci su tabbata a gare shi ya yi bayani a hadisai da dama na wajabcin wato kyautata mu'amala Tsakanin miji da mata. Daga cikin hadisan da Annabi rahama sallallahu alaihi wasallama ya ambata, yake cewa: akmalul mu'minina imanan ahsanuhum akhlaqan wa khiyarukum khiyarukum linisa'ihim. Manzon rahama tsira da aminci su tabbata a gare shi yake, mafiya kammala imani daga cikin masu imanin su ne waɗanda suka yi kyawawan ɗabi'u a cikinsu. Ko a cikin masu imanin kowa na da imani, amma wannan mai imani ya yi wannan mai imani kyawawan ɗabi'u, to shi ya yi kammala imani a wurin Allah, shi ya yi kammala imani a wurin manzon Allah, shi ya yi kammala imani a cikin tsari na addinin Allah. Saboda haka idan an ce manzon rahama tsira da aminci su tabbata a gare shi ya karantar da yadda ya kamata ya kasance ka zama mai kammalallen imani, to don mi bawan Allah da ba ka zage dantse wajen ganin cewa ka cimma wannan matsayi da za ka samu wannan shaida ta manzon rahama tsira da aminci su tabbata a gare shi wajen kasancewa mai cikakken imani, mai kammalallen imani, don ka zama mai kyawawan ɗabi'un musulunci, kyawawan ɗabi'u ga tarbiyya, kyawawan ɗabi'u ga mu'amala, mai kyautata zamantakewa a tsakaninsa da matar da Allah ya sa a ƙarƙashi ne. Sai manzon Allah ya ce, wa khiyarukum, waɗanda an zaɓaɓɓin mutane, waɗanda Allah ya zaɓe su, su ne khiyarukum na nisa'i, waɗanda an zaɓaɓɓi ga iyalinsu, ga matayensu. Matayensu suna murna da su, suna farin ciki da su, suna hutawa da su, suna annishawa da su, suna abubuwa irin na annishawa da jin daɗi da ruhun asiri da tausayin juna da mu'amala kyakkyawa a tsakani. To wanda duk haka ta faruwa a tsakaninsa da iyalinsa shine mutumin da ya kowa zama zaɓaɓɓe a wurin Allah. Ai wannan, yan uwa musulmi, matsayi ne da ya kamata a ce kowane musulmi yana ƙoƙarin ganin cewa ya cimma wannan daraja. To kuma tunda darajar ga ta nan kusa da kai, Allah ya baka dama yadda ka je ka auro mace ka aji, to irin wannan mu'amala da za ka mu'amalance ta da shi, shine abin da zai samun maka da daraja da ɗaukaka da kammala imani da kuma zama zaɓaɓɓe a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma zaɓaɓɓe ga al'umma, da kuma zaɓaɓɓe ga su iyalai waɗanda suke zaune a cikin gidaddajin. ‘Yan uwa musulmi, waɗannan ɗabi'u da irin waɗannan halaye na ko oho da na cin zarafi da na cin mutunci da ke gudana tsakanin mazaje zuwa ga matayensu, ɗabi'u ne da Allah bai ƙamnarsu. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallama ya ƙyamace su, kuma ya karanta, kuma ya gwadi cewa abubuwa ne da ke haifar da hushin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka wajibinmu ne mu nisanci irin waɗannan, mu dawo mu yi mu'amala mai kyau, mu kyautata mu'amala tsakaninmu da matayen da Allah mai girma da ɗaukaka ya ba mu matsayin riƙo. Matayen nan Allah mai girma da ɗaukaka ya yarda cewa su zauna matsayin mataye a gare mu, su bar uwaye, su baro dangi, su bar kowa nasu, su dawo ƙarƙashinka, ya zama kai ne wanda an mai ba da umarni, kai ke da cewa i ko a'a. To wanda duk ya zama ƙarshe yanzu kai ne a komai, to wajibi ne a ce yadda kake neman tausayin Allah ya tausaya maka, Allah shi maka jinƙai, ya kyautata mu'amala gare ka, ya yi maka tsari, ya yi maka duk abin da kake buƙata. To wajibinka ne kai ma irin wannan damar da Allah ya baka na kulawa da wadda a ƙarƙashinka, ka kyautata mu'amala tsakaninka da ita, ta yadda cikin iyawa Allah za ka samu gyarawa tsakaninka da Ubangiji. Ɗan uwa musulmi, irin waɗannan mu'amaloli da aka ta faɗa, ana jawo hankalinmu, ‘yan uwa musulmi, ba ana waɗansu ba ne domin kawai mu ji mu sun wuce, a'a, buƙata ce ta mu aiwatar da su domin Allah ya ji tausayinmu, ya gyara mana zamantakewanmu, ya kyautata mana zamanmu na tare, ya ba mu wadata da kuma ƙaruwar arziki da kwanciyar hankali a tsakaninmu Wa mu 'ya'yan musulmi. Ina ganin lokaci ya yi, a nan ya kamata mu dakata, sai kuma wani satin insha Allahu za mu dawo a ci gaba a daidai wannan gaba da aka dakata.